Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da maraice ko barkamu da shan ruwa. Suna Abubakar Adam Funtuwa, ina da marhaban da kasancewa da ku a wannan karo, inda a yanzu kuma nake tare da ɗan Aliyu Zaki, ɗan Aliyu na Arewa, ɗan Aliyu na raran waƙa, ɗan Aliyu na wato Alhikima da Humaira. Kai ɗan Aliyu na dambe. Ɗan Aliyu, muna barka da kasancewa da ku kuma barka da yamma.
Yawa, barka ne.
Ka buɗe baki Zaki, ko kai ma jikin yayi la'asar ne baka dawo daidai ba har yanzu?
Allah, daga bacci na tashi ne shi sai. Daga bacci na tashi.
Yau to azumi to Zaki, ai shan ruwa ai yanzu za a iya cewa komai ya riga ya watsake. To Zaki, gabatarwa masu kallo da cikakken sunanka, dan takaitaccen tarihinka kafin mu tsunduma abin da ya kawo mu. Na san ba a ce ba za a san ba a san waye Zaki ba, amma wannan hirar tana buƙatar san dan takaitaccen tarihin wanda ke tare da shi.
To assalamu alaikum mutanen duniya gabaki ɗaya, maza da mata, ina muku fatan alkhairi a cikin wannan ƙasa gabaki ɗaya.
Cikakken sunanka, daga ina kuma ɗan Aliyu yake?
Sunana kamar wane kenan?
Cikakken sunanka, cikakken sunan da aka san ka da shi.
To sunana Aliyu Yusuf.
Daga wata ƙaramar hukuma, wace jiha, da ɗan tarihin yawa.
Ni ɗan Katsina ne, cikakke gaba da baya. Dan kuma local government Dutsen Ma.
Na'am. Ɗan Aliyu, ka shiga harkar dambe, wanda kowa san ka a harkar dambe. Yanzu an fara azumi, amma zan iya cewa kai a tattaunawa da kai kwatsam an ga ɗan Aliyu na nema daga dambe kuma ƙila ya faɗa siyasa ne ko wani abu makamancin wannan. Me ya jawo hankalin ɗan Aliyu a ganin cewa yanzu yakan yawan alaƙanta kanshi da mawaƙin siyasa Rarara, Sa'al Hikima da makamancin irin waɗannan? Duniya za su san haka.
Eh, Rarara abin da sanya nake yin shi ba tun yanzu ba nake ƙaunar shi, kuma waƙoƙin shi suke burge ni, nake yawan jin su. To dalilin haka kuma Rarara tun ma kafin ni in san wata siyasa mene ne, saboda ni ba wani ɗan siyasa ba, siyasa nake ba, amma dalilin shi ma kawai ni ra'ayin siyasa ya ja ni, ra'ayina, ra'ayin shi ba.
Na'am. Wasu suna ganin cewa ba abin da ya haɗa ɗan dambe da mawaƙi. Inda na san ƙila a yayin da kake posting zaka sha ganin ƙila comment da ka tsunduma ka fara wannan harkar, wani canji gani kuma wani irin abubuwa ka fara gani daga wajen waɗanda suke magoya bayan ka ne a harkar dambe?
Akwai masu ana ganin ƙalubale da dama, ba ɗaya ba biyu ba. Saboda akwai wanda suke ganin kamar na zo da mutunci na ne dan ina nuna ma Rarara soyayya kuma da ina so ya taimake ni yadda Allah ya taimake shi. Amma ka san abin da Hausawa suka ce, in mutum zai baka riga ka dubi ta jikin shi. To shi Rarara, ka gane abin da sa nake so ya taimake ni ba wani abu ne, saboda ba wanda bai son canji, ko ba gaskiya ba. Kuma dalilin da nake son Rarara ya taimake ni, dalili ne zuwa ɗaya zuwa biyu. Saboda ƙanin shi ya yi dambe, ƙanin Rarara ɗin. Ana ce mai Shagon Sabon Kura. Shi ya sani, kuma mu yaran shi ne. Ka gane? Yawwa. Kuma ina son canji, ba wai zan tsaya a ce dan bana da goma ba. Ko ba gaskiya. Ɗan dambe ne ni wanda duniya ta sani haka. Ba ma sai na faɗi ba.
Wanda kai kana nufin ya isa haka. Iya wanda ka fafata dan ba at least aka an yi yaƙi.
A shekara nawa? Ai ba ɗaya ba. Ba wai shekara sha, ba wai shekara wai ɗaya, biyu, uku. Sha ake magana. Kaga ko ai mun daɗe ana yi da mu. Kuma har gobe ana yi da mu.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Yawwa.
Ɗan Aliyu, ba koma batun da ya shafi yaƙin hannu da dambe. Kafin a zo azumi, ɗan Aliyu na da alwashin ganin cewa duk da babu wanda baka buge ba, wanda bai buge ka ba.
Gaskiya ne.
To amma ka so ƙila kafin akwai azumi a zo wannan azumin wasu ka taɓa su, sai ƙila Allah bai ba, ko baka haɗu su ko kuma su zo ko kuma san ya zo yaƙi hannu. Wani ƴan dambe ne waɗanda ka so a ce kafin a shigo wannan azumi ka kawo wa arewa ta wasu, amma saboda yanayin rayuwa ko ɗaya daga cikin wani dalilan da na ambata na rashin haɗuwar ku ko kuma sa'a bata zo ba, kamar waɗannan ƴan dambe ne?
Eh to ai yanzu damben ne, ka gane, ana da yin dambe, amma damben ne abokan damben mu na da yanzu babu su gaskiya. Wannan ma ka tuɓe yara ne, kuma yaran suna baka respect, ko ba gaskiya. Ni da amma yaro ya kama ina bashi dambe, ko ba gaskiya ba. Yawwa, dan mu ma da haka muka girma, dan wani sai ya yi da babba yake zama wani abu, ko ba gaskiya ba. To amma ni ba ruwana da wani, in yaro ya kama ni zan yi, tunda dambe ce, kana iya buge ni zan iya buge ka. To kuma yanzu waye zan bugu a ce wai na buge ni? Ai duk ɗan dambe yanzu babu shi gaskiya, in dai a dambe ne. Yawwa, babu wanda zan buga a ce na yi suna. Iya sunan da na yi ma shekaru aru aru, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yawwa, kuma ba wai cika baki ba, ba ɗan damben da za a taso masu wa'annan ƴan Ainihin tashen nan yanzu za ka ga ya ma shekara ɗaya car yana tashi, babu shi. 'Yan watanni ne kawai. Saboda ka gane sun ɗauko hanyar da ba ta ɓulle da su ba ne ba. Don wani yaro yanzu da yake gani ana taɓa mai shi gani yake ya isa da kowa, kuma ƙarya ne. Yawwa.
A kan ma an sa daga ɗan lokacin da aka samu ɗan cikin shekara 2 har an samu bambancin zamanin ku da kuka yi tashi da kuma zamanin 'yan tashin yanzu, har an samu wani ɗan canji.
Kai ma ka ga alamu aya. Ko ba ka gani yanayin damben ma. Shi ɗan damben yanzu an tashi ma cewa zai sai an sa mai kuɗi. Mu lokacin wani kuɗi ake sanya? Ba wani kuɗin za a sanya, mu kawai za mu zo mu nuna bajinta mu ne, mun yi ma bajinta ka biya mu. Nan kallo. Amma yanzu me? Yanzu me da aka samu ci gaba, misali ana ɗan sa kuɗi, 'yan ra'ayi ne ma 'yan tashan. 'Yan ra'ayi ne yawwa. Amma a tsaya wuta da wata. Ai ka san yanzu akwai 'yan kallon damben TikTok. Su ne suke ganin wa'annan yaran 'yan bana bakwai su ne suke dambe. Ko ba gaskiya ba? Yawwa, mu duk wanda ya ga damben mu ai ya san an yi dambe, ba wani magana keza. Yawwa, kuma alhamdulillah biyayya ce ta sanya har muka kai har yanzu da kwalitin mu, saboda ba mu biyo wasu ɓangarori wanda za mu samu ala kuma mun zauna da iyayen mu lahiya. Wanda ke mu alheri muna tare da su lahiya. Ba wai dan ka man ba kawai zan manta da kai, a'a, ni in dai ka taɓa man to kai mai gidana ne. Kuma ko bayan idona za ka iya taimako na, ba wai sai gidan dambe ba. Ko ba gaskiya ba? To amma su yaran yanzu ba su haka.
An zo azumi.
Eh.
Ana azumi, a kaddara yanzu dan Aliyu, kullum ina tambaya in dambe duk wanda ya da shi a ce za a fafata dambe cikin azumi.
Eh.
Bayan an kama sallah, wato bayan kamar yanzu da aka gama shan ruwa yanzu. Kana ganin abu ne wanda jarumai za a iya cewa jarumta ce ai, ko in aka ce yanzu dan Aliyu ce riga fafata za abu ne mai sauƙi?
Da azumi ma?
Eh, an sha ruwa.
La lau, ai ko ba sha ruwa ba zan iya dambe wallahi in dai na raina. Ka san shi wa dambe in dai kana da zuciya.
Eh.
Ko yawan cikin hali za ka iya yin shi. Ka gane? Yawwa.
Me ne a duniyar dambe kake ganin cewa da kana da ikon faɗa a ji ko za ka iya gyara shi dare ɗaya a dambe, kake ganin cewa a yanzu haka yadda kake kallon damben, yadda kake ganin ke faru, abin da ke faruwa a cikin damben, kana ganin in a ce a baka dama kuma za ka da iko za ka iya canza shi kai tsaye saboda yana ci matuwa ƙwarya?
Kamar me kenan?
Kai ba san a cikin damben kila akwai wani abu da harkan imma daga yan damben, kila masu gidajen damben, ko yanayin damben, ko yanayin inda halayya da wasu yan damben wanda kace in aka ce ka kawo shi kai canji kana so a canza shi.
Yawwa, duka a tim uku ko tim ɗaya?
Dukka gaba ɗaya a tsarin shi yasa da yan dambe gaba ki tsarin dambe.
Kaga akwai kudu, akwai gurmaɗa, akwai Jamus. Ida ina son irin wannan abin, ka gane?
Eh, a ce yanzu kana da wannan daman, in a ce za ka zama wannan damar ta canza abu a dambe, me kake gani ya kamata a canza ko yanzu a yaƙi akan shi wanda kake ganin cewa yana ci maka tuwo a ƙwarya kai a matsayin ka ɗan Aliyu?
Gaskiya abu ne da dama.
Ba ni su.
Ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Saboda 'yan damben yanzu ba su da haɗin kai. Kowa kan shi ya sani. Saboda kaza wanda suke cewa kowa samu gidansu. Kuma haka ne. Amma kuma ai akwai manya. An ba manya kaga abu ai ba zai tafi daidai ba. Ko ba gaskiya ba? To ka ji matsalar da ake samu yanzu, duk wanda zaka zo ka gaya mai gaskiya to zai kamar kana baƙin ciki da abin da yake samu saboda tauraron shi na haska. Ƙarya ne. Ni kuma duniya duk ɗan dambe in zai samu fanta sama kuɗin da ba su ƙarewa, wallahi ba zan baƙin ciki da shi ba. Saboda ka hanyar samu ni ma na samu abin da na samu, alhamdulillah. Ka gane? Kuma ka hanyar riƙe wani abu na riƙe, kayan ni ma in riƙe wa'an sun riƙe. Ko ba haka ba? To amma abin da nake gaya majority, abin da ya sanya 'yan damben ba haɗin kai. Kudu ba su da haɗin kai, arewa ba su da haɗin kai, gurmaɗa ba su da haɗin kai. Totally da za a ce za mu haɗu, mu haɗu kan mu haɗa kanmu, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To wallahi tallahi duk wannan cece-kucen da ake yi ma waya ce ko 'yan kallo za su sanya, za su sa kan, za su sanyo kansu tsakanin 'yan dambe. Da ba yanzu a ɗan dambe ma wai ya tsaya a ce ɗan kallo zai raba su ko kuma wani abun. Ita wa dambe totally abin da aka santa gaba ce kawai.
Ma iya gidan dambe?
Yawwa, a gidan dambe a gidan dambe kawai gaba ce, ba wani wai wani irin kamar wai sanayya, ƙarya ne. Neman kuɗi ne wannan. Amma an hito waje za ka ga kuma tare ake. Ka gane? To amma me? So nake son ka gane, zan ɗan gaya ma iya abin da na sani. Dole gidan dambe dole sai an yi rashin kunya, dole sai an yi rashin mutunci. Ka gane? Ka san meye rashin mutunci? Shi dambe in muka wani mara kunya ba ne kai, ba za a bari duniya ta san ka ba. Kuma dole irin wannan, kamar irin waɗannan, dole sai an yi shi.
In aka yi irin waɗannan, kamar misali kakka misali ka kama mutum da mai baka baka ci amanan shi, to zai iya zuciya ya baka dambe.
Amma da ba a hukunta, yanzu ana hukunci.
Bari in kai ka mana. Kaga in ka ci amanan shi, kana cin amanan shi ya zuciya, wallahi sai ya baka dambe. Ka gane? Amma yanzu a ce wai ba cin amana ba wani mai duk labari ne.
To amma yanzu ya zama doka da tunda ba a dole, yanzu ya zama doka ba ka isa ka bugi ɗan dambe ba in ba ce.
Kai, lokacin zuciya ta kai kama kawai abin nan wani ya sani ma. Ai shi dan dambe kaji ba wani zai ce mai wai sanya mai ta doka, sai dai in zuciya ba ta hau ba wallahi.
Ko?
Aha. Sai dai in zuciya ba ta hau ba, in zuciya ta hau ka san lokacin ma za ka ɗauke mutum. Ai kawai tsakaninka nake gaya ma ɗan kallo, ba ruwan ɗan dambe. Kawai abin da ya kawo ka kai kawai ka kallo.
Ya burge ka.
Yawwa shine. Ba shi ɗan dambe in ka shiga tsakanin ɗan dambe ɗan kunya za ka ji kai ɗan kallo. Na za ka ga wa an zo an yi kare biriji ne, zan sumar da kai, za ka sumar da ni, kuma za ka ga mu tare. Ai dole damben ana so a yi shi ma ya burge dole sai an yi gaba. Ka gane? Wannan mutuncin da ake ganin irin abutaka dole sai an koma baya. Ne ba mutane suka horon suna da dama. A gane? Dan ni zan gaya ma wanda ya nike kishin shi kuma. Allah ya ji kan shagwalolin Gusau. Shi kaga cikin gurma ɗaya taso, nan ya koyi dambe, dan Sokoto ne, ai dan Zamfara ne shi, Lolin Gusau. Dan ni wannan mutumin dan wallahi tallahi zata yi ya ce ma irin halin shi ne duk ƙarya ne. Wayan zogen shi wakaji yana ka zo ma za ka kama shi, yana da haƙuri. Amma ka kama shi ɗaya biyu ya nuna ya ne ka kama shi ce ba zai ba, tun a lokacin zai ɗauke ka. In ya sumar da kai ma an taso to ya ɗaure kana yi ba wannan a nan ma ai mana. Ga su ba hagon Musa Allah ya ji ƙarai. Ai ga su dogon sani, ga su ajiyar fili. Ina da masu gidaje wanda ka gane suna da zuciya ne, kuma ni ma mai zuciya ne alhamdulillah. Sai watan bagaye. Watan bagaye Allah ya ji ƙarai. In wani damben ma a gaban shi ma in ya zo wani yaro ya ma cin kashi in baka sumar da shi zai mare ka ba, ya ce kai wannan ma da zaman ka ma arewa bai da wani amfani. Ita dan bari kunya ce. Amma Eh mana, amma yanzu za a ce wani dan wai me kaza ƙarya ne wannan.
Da ƙarfin hali.
Ba wani magana wai ka ce wai ko na faɗi wai san ra'ayi na a'a, abin da kawai dan bake da cikin ta. Na kun hira da aibu ai. Dan ba totally in gaya ma cikin ta ba wani magana tarbiyya, abin da ya gaya ma shine
Ba
ba tarbiyya a cikin dambe.
Ko abu.
To ai za ka ba za ka haɗa da kokowa ba, kai ma ka sani. Ai inda a ce mu misali abin da shi aibu din yake ma magana yana cewa waye ya ci takobi yanzu ba abu ba ne ba, yaron su ne ƙarami ne. Yana ganin shi ne sarki dan abin da suka ce kuma da shi zai amfani. Just normal inda a ce hakan yan daman suna yi ba wani abu ba ne.
Da haka ya kamata da ta kasance.
Eh mana, to amma har yanzu ka gane akwai ɗaiɗaiku Kudu da gurmaɗa da arewa.
Ba wani tarbiyya. Masu tarbiyya.
Amma ka gane ba su da yawa. Ni kaga gurmaɗa ina da yara wanda suke jin magana ta kuma muna dambe da su. Ka gane? Kaga me wannan ce ma kaga wannan bagon alkawaji muna dambe da shi, amma yana ganin mutunci, yana ganin masa dan Aliya an wuni lafiya kake lafiya lau. Ko kuma yayi abu da ce kai ƙarya ne fa. Sai Allah masa ayi haƙuri. Akwai wannan yaron watan yan biyar. Kaga shi ma ba sa nan mena ba ne ba, amma mi muna dambe da shi, ya buge na buge shi.
Kuma akwai girmamawa.
Akwai girmamawa. Ka gane? Ga Garko kuma mun yi dambe da shi, amma yana bani respect yanda baka tsammani.
Daga ƙarshe mai kiran ka ga masoya saboda lokaci. Wani kira za ka yi ga masoyanka, musamman masoya wannan harka ta dambe?
Eh to kaga kuma magana da nake magana yanzu ma ka kudu ina da yara. Ka san mu Katsinawa kunya gare mu tsoro babu. Ko ba gaskiya ba ne ba. Mu mun sha ruwan Katsina ne tsantsa. Kuma kai ma ɗan Katsina ne. Ina da yara da dama. Akwai wani yaro ƴan mage. Ɗan yan garin Katsina ne. Kuma shi ma ya popular ne yanzu a kudu. Akwai yara da dama suna nan bila adadin. Ga Zazu, Zazu yaro na ne. Duk suna da dama duk kuma ka gane.
Duk da ba ɓangaren ka suke ba, amma akwai wannan girmamawa da kuma.
Wallahi ina ganin da dama kudawa su ma ina ganin abin da suke man na kara. Yara na wanda ban ba su kai in kama su, ba su kama ni ba, suna ba respect. To me yayi wannan? Kuma amma cikin su akwai wanda ma muke dambe da su cikin yara. Amma gaskiya kudu ba su fiye kama ni ba akan Gurmaɗa.
Gurmaɗa.
Saboda gurmaɗa na ci tuwo na ba babba ka gane dole ya ne.
Yawa na ce kare na ba baka ake cewa gobe. Dole dole yaran sai sun kama ni. Ga wannan yaron da yake ta ƙoƙarin kama ni. Akwai wani lokaci da muka dambar shi na Manu Garkocin ne. Wallahi tallahi ban da lahiya ne dambe. Allah ban da lahiya nake ma magana. In wani ne ba kowane ɗan dambe zai wannan damben ba. Amma me na tsaya nuna mai sanin aiki. Eh, yana biyo ne na bugu. Ina ɗan nuna nima amma ban da lafiya ne na yi damben. Eh, ana ta magana wai ya buge ni. Ni hannu na sa na buge shi. Hannu na sa na buge shi Manu. Ba wai ni ko damben mu da shi bugu na kai. Saboda na yi nauyi, in je na yi nauyi ya abin na je na faɗi a wannan. Na buge shi, na buge yayan shi. Manu shi na fara bugewa ba shi ne. Amma mutane na cewa wai me ya Manu. Manu ma ba gani an kashe an baro shi ba. Ina wannan yaron abokin shi, ko da yake ma na abokin shi saboda wannan bagon yana ai ya riga shi wahala abin nan kuma ya riga shi hitowa. Haka wannan yaron ni bai taɓa kama ni ba, duk inda kan ina kwana masa lafiya lau. Wannan yaron ina buƙatar ni ma ina son shi over. Bagon yana akwai ba da respect. Shi mi ba gani bai da lahiya shi. Manu bari in gaya ma abin da ka sani, Manu Garkocin wallahi akwai lokacin da aka ce ma shi ne, wallahi ba za ka ce shi ba ne. Saboda an kai shi an baro shi, yana kama wanda suka fi ƙarfin shi. Ko a yanzu an nakasa shi. In ce ma nakasan da aka yi saboda majority yanzu in kana tsaye da Manu ba lallai ba ne ya tsaya ya fahimce ka waye wannan, saboda bai gani an nakasa mai ido guda kuma bugu ne ya mai yawa, ana kai shi inda Allah bai kai shi ba.
To za mu tsaya a nan Ali saboda lokaci, ila a lokaci na gaba bayan sallah insha Allah za mu ci gaba da fafata a wannan hira.
Ni kullum cikin fure nake, amma ni ka sani ni dan ba shekara 18 kuma ga ta sabuwa ma wajen 20 ma za mu ce ko tunda ina shekara 17 18 ina dambe yanzu lokaci yana zan yi resigning Allah ya yarda.